Wallahi janareto na saya 40,000. Yanzu idan in za maka karatun dare, in security layi guda huɗu ce duk da sadaka wa'azin. Ɗaya mu haska gabar, yamma, kudu, arewa. Wallahi in muka tare ƙauye birni muke na da shi. Janareto ne automatic da kaman shi zai tashi. To mu ba ma neman kowa ya ba mu. Kuma akan wa'azin nan wallahi tallahi a daka a zaga a ɗaure. A daka a ɗau. Yanzu akan wa'azin da ne a Jigawa mutum 33 ne suka neman sai kai sai da ne shari'a fa da Najeriya akan polio. A ɗan bushen nan da ka gana a haka. Amma ranar da muka je a hilar lauya tara ne ya tsaya mun sadaka. Lauya tara. Ya ta kanta alƙalin da muka yi ido huɗu ta ce to wanda ake kara na fuskanci yana da ƙarancin lafiya. Eh, to ni ga na a haka ko yanka na kai da waya in cika roba. Ba wani duniya na sa a gaba ban nama ba. Wallahi ta ce to sakamakon wanda ake kara na fuskanci kamar baya jin daɗi. Na ɗaga shari'a shekara 30. To ai ba sa so a faɗi gaskiya. Yanzu ka kalle maka kamar an diga biri. Duk sun kwashe kuɗin kuma sai an magana ka ji wani shege ai ƙasar ba kuɗi in ji uwar. Malam nan ba aka ba mace aka ba fa mai kula da zirga-zirgar jiragen sama. Amma ta sai motoci na hawa guda biyu miliyan 255. Miliyan 255. Tun Najeriya mu miliyan 170 ne. Tun Najeriya. To mutum ɗaya ya sai mota ta hawa naira miliyan 255. To tun Najeriya sai ka auna mu nawa ne, mu miliyan 170 ne a population da aka yi. To kenan kaga kuɗin da sai motocin inda raba wa 'yan Najeriya za a yi kuɗin. Duk ɗan Najeriya mutum ɗaya naira miliyan 255 ta raba wa mutum miliyan 170, kowa zai samu miliyan 1,390 da naira 4 da sile biyar biyar. Wallahi tallahi wallahi. Duk sun kwashe kuɗin kuma sai an magana ka dinga babban tsofaffin nan wannan marasa kwasan kashewa wanda suka je sama a hau. Ka ji mutum yana ai mu ne yan arewa masu son raƙumi ya ci ubansa. Duk ba mu ne yan arewa ba an ƙaƙaba mana talauci ta ƙarfin iya Allah ya mana arziki amma tun mun zama almajirai. Halan ka je Lagos kai kuka, yanzu ka je Alabar rago ga yan arewa. Duk yanzu ɗan uwanku da suke zuwa Lagos. Billahi allazi la ilaha illa huwa in ka je ka ga yanda ɗan uwanka yake wulaƙanta a Lagos, in ka kuma ya je, in ka kuma bari ya je kuɗin Allah ya dina. Yanzu ka je bakin Alabar rago fili kan kwanan yan shinkafa ala gafata malam wajen masallacin Hassan ya kafi zuwa bakin international, sannan ka shiga Tubulai ala gafata malam ka je yan kaji, sannan ka karkato tattara ɗin nan ka je ka ga yan arewa a firgice mai arzikin Lagos yake kwana a benci. Mutum ito da baro da shi da ya kwana a baran har ne makiyin annaba a Gambia zai ɗauko naira 200 ya goge gumi da ita haka ya ce kayan wani Hausa ya baka 200 a wulaƙance. Saboda mu Allah ya mana arziki amma duk manyan mu ba su da tausayi. Yanzu ka kalle mana yanzu nan wallahi wani da ka wanki haka a hannun sa yake Musa zai da a mutu. A ya tashi ba masa lafi ga kahon kiyama a hannunsa. Wani ya wuce da zabjejiyar jib ta miliyan 7 busa bai da a mutu. An kawo ba mana talauci. Komai sai kaka. Ai wallahi da kaka yana sai mashin bara mai kai. Ko ba ai kaka ba bara malam. Malam ka bi Allah. Shi yasa aka ce ni abin da nake gudu do Allah do annaba jama'a kar ku tafi wuta. Na hore ku Allah ya saka baba kar ku shiga wuta. Kar ku je ku shiga. To me kai? Me ka je? Yanzu talaka sai ya mata sai ya tafi wuta. To me ka taka ce? Taka ce? Allah ga mata mala. Duk Qur'ani ba inda Allah ya ce dan halakar da gari saboda talaka sai dan wa nakabira mujrimiha manya manyan ƙasa su ne shugabannin barna. To kai talaka me ya kai ka je ka shiga wuta? Yanzu na akwai wanda bai taba ganin miliyan 1 ba.
A dangwali yawu a sassa a ce nan miliyan ne, sai dai ka za inda ranka. Kuma sai ka mutu ka tafi wuta, ka ga uwarka ka dai. Yanzu kamar irin su Alhaji a Tahir Fafarawa, tsohon gwamnan Sokoto. Yanzu irin wannan an su mata an gahe su a lahira, su a duniya yaya? Duk Afirka ba mai kuɗinsa, a duniya ma shine na shida a kuɗi. Abin da ita a cacar pool tiriliyan 60, miliyan 1000 shine biliyan 1, biliyan 10,000 so 1000 shine tiriliyan. In baka san tiriliyan ba, malala gashin tinkiya da Hausa ke. Amma kai kullum kamar an ji ka bugi. Sannan ka mata ka bauta. Yanzu ka kalli yaran mu. Yanzu wannan fa su ne muke sa rai nan gaba za su gaje mu. Mu tun mutuwa za mu. Yanzu ka duba yaran. Yanzu nan da za a ɗan hasko mu a satellite, a Ibrahim, a tura a yanar gizo, wallahi duk wanda ya haska sa bi yan gudun hijira ne. Kuma mu da yake yan uwanmu yan arewa ba sa kishin mu. Yanzu nan kafin a yi zaɓen Goodluck na yi wa'azi a Jigawa. Ala gafata mala, amma da yake mutane ba sa son gaskiya, har Nijar aka bi ni. Nijar. Wallahi tallahi har Nijar aka bi ni. To ni inda na yi wa Allah godiya, ya za ka yi da ni? Tun ran da uwata ta haife ni an rubuta ajali na. Mota ce za ta kashe ni, ina Allah ya rubuta. Kuma duk mai gudun wahala kar ya zo duniya. Saboda na faɗa gaskiya, na ce duk mutumin da yake arewa a yi ƙoƙari a kiyaye arni. Naka ba sai naka ba. Ala gafarta mala, a kiyaye arni. Wallahi tallahi yan uwanmu yan arewa su suka dinga nema na. Kuma in ka shekara 1000 kana nema na, ba za mu haɗu ba. Kai ɗin banza mu haɗu. A zuciyarka in ka ga ba ka so na ma, sai ka daɗe ba ka samu kuɗi ba saboda dafa. Ni fa wanda zai ci da ni kai labari sai wanda zai taka ruwa da karama ba da tsafi ba, amma ba dan iska ba dan. Wallahi malam, yanda kuke yan zamani sai Allah ya tada mu yan zamani. Yaron na haka nake wa'azin, wani izo da katuwar jip, ina ta kai zo nan, na cewa na ce ai ko ubanka bai sai mai ubanka ba ci ka ko uwarka ta hau baka ya san zo ba. Jib din banzan algaba ta malam, ni kai mun haka wanda gara in yi daidai. Malam, kai kake gudun masifa, nake biya mata mota. Wallahi tallahi, wallahi wallahi tallahi, ya za ka gane ni, ka ga abin da zai same ka. Na sake to ya zai da ni akan wa'azin nan. Wata irin wahala ce ban sha ba, a kama, a daka, a ɗaure, a kulle, duk bala'in. Wallahi tallahi billahi nabi, duk wanda ya tsaya wa gaskiya Allah shi zai baka lada. Amma mu yan arewa, yan arewa muna cikin wasifa, muna cikin bala'i. Yanzu ka kalle mu ta a firgici, ka ga mutum shi kadai ina tafiya ya rasa inda zai yi. Sai ka ga mutumin ka sai na za ka yi, sai wallahi ni ma sai kawai kai ina kai. Duk kun rasa inda za ta kai. Yanzu hom ɗin mota baya yi wa 'yan arewa. Wallahi da ke ka za ga mutum ke nan abin ya zama faɗa. Malam ta zan ga mun faɗa kaza kaza, eh ka sai titin naka ne kai kadai saboda talauci. Allah ya hore mana ma'adanai a nan arewa, amma mun wulaƙanta su. Yanzu ka je kasuwar Garki, Garki, ka je ka ga yadda ake wulaƙanta dankali, wanda duniya tana cin moriyar dankalin mu. Tun madara mai kwakwar da muke sha da dankali ake yi. Wallahi tallahi haka inyamurai za su zo daga kudu su sai dankalin, wai ka ji buhun dankali 1000. Wallahi 1000, 2000, 1500, haka suke sai dankalin a kai shi kudu. Da shi ake madara mai kwakwa, da shi ake kada, da shi ake cizi lula, duk da shi ake. A zuba shi a jirgi a tafi da shi America, Ingila, China, Thailand. Yanzu ka je Jigawa ka ga yadda ake wulaƙanta riɗi, buhun riɗi za a sai a banza. Soɓa rodan a sai duk coca cola nan da ake sha duk ba da soɓa rodo ake ba. A nan Jigawa ake zuwa a sai riɗa. Akwai wani gaske ana ce mai short bread. Wallahi da Allah ya sa 'yan arewa suna tausayin mai iya riɗi, iya riɗin da ake a Jigawa, idan bai riƙe arewa ba Allah ya tsine min albarka. Wallahi sai ya riƙe arewa. Dan yanzu buhun riɗi, buhun riɗi ɗaya ka tafi da shi China, ka waye gari kawai ka ganka da riɗi buhu ɗaya a China.
Wallahi an ka so masa yan gonaki a garin ku sai an baka haƙuri. Amma nan za a je a saye riɗin, a garje riɗin, a zuba shi a jirgi a tafi da shi. Mu iyaye sun zama bayi. Su je su biya kuɗin noma, a biya kuɗin taki, a noma riɗin, a kawo kasuwa a garke. Mutum ne kuɗin an ƙaƙaba mana talauci, komai sai kaka. Sabon keke ne ya kaka. San 100,000 za a sai da arewa, sai an tafi kasuwa mutum huɗu. Saboda da dangin uwa da na uba an bi 100,000. Malam, Allah ya saka, Allah ya biya. Yiwu ya sa za a kai garin kuma a ta tsurku an tafi da san 100,000. A bugun na anan ai san ado yau yau mai gatari. A teburin mai shayi za ka ji ana labarin cinikin. Ka san tun mai shayin ƙauye shine shugaban yan tsurku. Allah ya saka. Da ka wuce da sabon jincan furr ka ji ana. Ka ji mai shayi ba ya kai. Nan ma a fara mutunci har yamma. To kaga ake ka mata ka tabo ta, kaga an yi asara. To me ka ci a duniya? Kuma wallahi tallahi, wallahi tallahi mala, ga sako na ƙarshe. Ni Alhaji Abubakar Jikan Mala na gaya muku, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, abana abana duk uban da ya ɗauko talla mai malafa to ba adda. Mu ɗan arewa, ala gafa da mala, mutum ya ɗauko tallan mai malafa to ba mu da adda, ba mu da gariyo, ba tsitaka. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ya isan talakawa da masifar da muka shiga. Idan ba sai ka tafi Lakwaja a kafa ba, Allah tsini min albarka, a kafa za ka tafi Lakwaja. Fadan dama za mu ja fadan dama ma haɗa ta da a'udhu billahi min iblis duniya wa a'udhu billahi min marid duniya, inna a'tayna kal kau laqad kau wa tamar. Wallahi tallahi, wallahi sai ka ci ubanka wallahi. Mutanen banza, mutsiyata, masu gidan zakara, mu ne yan arewa masu son arewa, ai ka ba wa ko talla arna. Muna cikin masifa, muna cikin talauci, muna cikin firgici, ba uwar da ake mana. Allah yanzu ka kalle mu ta a hau yanzu nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, saboda tsabar talaucin da muke ciki, mutum ne fa zai dinga Allah Allah ya tsinci kuɗi. To banda talauci, wanne ne zaka dinga fatan ka tsinci kuɗi? Mala, an ƙiƙita mu, an firgita mu, an samu a talauci. Kuma waɗanda ba sa kishin arewa, munafukai, sai ka je a rediyo, ya mu ne yan arewa masu son arewa, raƙumi ya ci ubansa. Duk wannan masifar da muka shiga, wallahi tallahi mallawa, mutanen mu yan arewa, musulmi yan arewa masu la ilaha illallah, su suka jefa mu a bala'i. Ya ka kalle mu kowa a firgici, mutum shi kaɗai ina tafiya idan kamar kiransa ake saboda talauci. Leda in ya gani a ƙwallo sai ya zo zunguli leda, ya tabbatar ba ne a leda sannan iba ba. Kuma sai an waji ka ji wani munafiki a gefe, ya masu wa'azan nan kaza kaza, duk wanda ya raga min a gane. Mallawa, wallahi tallahi, da ba za a mutu ba, da ba za a je lahira ba, da ba hisabi a lahira, to da wasu sun rako wasu. Amma ni inda duniya take burge ni, za a mutu, za a je lahira, kuma duk abin da annabi ya faɗa ma alamomin kiyama, alamomin kiyama da annabi ya faɗa tun ma warware. To kaga alamun kiyama, malam, gara ka saki ranka, in ka biya ta ne a banza jinin ka zai hau. Kai in ban to ya za ka yi da ni? Ni faɗi maman maiya ne wanda zai ci bismillah. A zuciyarka in ka da baka so na, sai ka daɗe baka samu kuɗi ba.